Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
To fa, babban magana tana neman ta zama babba, ko kuma dai mu ce wai ƙilu tana nema ta ja bau, in ji 'yan Hausa. Wannan dai wani hoton Adam A. Zango ne da matarsa wanda suke kwance a kan gadon baccinsu, wanda ya bayyana ya kuma cika kafafen sada zumunta yayin da ake ta faman cece-kuce a kan wannan al'amarin, yayin da masoya da mabiya da waɗanda ma ba masoya ba suke tattauna albarkacin bakinsu, kuma kowa na faɗin nasa ra'ayin game da bayyanar wannan hoton. Yayin da wasu suke cewa dama shi dai jarumin wannan yana daga cikin halinsa da ɗabi'unsa, wanda ya kasance cewa akwai wani hoto wanda shi ma ya bayyana da shi da matar tashi a cikin wani yanayi da bai kamata a bayyana wa duniya ba, wanda an yi cece-kuce a kansa a baya. Kazalika daga baya hoton aka yi ƙoƙari wajen ɓatar da shi a kafafen sada zumunta domin al'umma sun gaza kulle bakinsu a wancan lokacin. Kwatsam ba a kammala wancan al'amari ba da tsawon lokaci mai yawa, sai ga wani bidiyo shi ma ya ƙara bayyana wanda Adam A. Zango ɗin yake kwance da matarsa yayin da ta sumbaci wato goshinsa da kuma gefen hancinsa. Wannan dai al'amari ne wanda mutane suke fassara shi ta mahanga daban-daban. Ku biyo mu kuma don mu ji naku fassarar, amma idan mun nausa da ku cikin shirin gadan-gadan domin mu ba ku maudu'i abin tattaunawa. Togaciya da za mu yi a kan wannan al'amari, ko kuma in ce cikakken bayani da za mu iya buɗawa daidai gwargwado ga al'umma domin su fahimci inda aka dosa da kuma inda ake so a karkatar da akalan batun shi ne. Wato dai jarumi Adam A. Zango jarumi ne da yake fama da ƙalubale musamman a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda hakan sai da ta kai da tura ta kai bango har jarumin ya taɓa sanar da ficewarsa, yayin da kuma aka ringa samun sa'insa da jarumin da shauran jarumai, wanda daga ƙarshe aka samu wani abu wanda har sai da ta kai ga matakin zuwa kotu tsakaninsa da jarumi wanda ake kira Ali Nuhu da shi Adam A. Zango ɗin, yayin da Ali Nuhun ya kai shi kotu a bisa wani bidiyo da Adam A. Zango ɗin ya yi ya fito yana zazzagin Ali Nuhun sakamakon ƙorafin da ya yi na yaran Ali Nuhu suna cin mutuncinsa, suna zagin shi, jarumin kuma baya hana su. Hakan yana da alaƙa da cewa wataƙil shi yake sa su, wanda hakan ya yi wa Ali Nuhun ciwo, bai ji daɗi ba. Shi kuma sai ya ɗauki mataki ba irin wanda Adamun ya yi ba na ya zage shi ko ya mayar mai da martani, domin Alin ko uffam bai ce ba, amma sai ya ɗauke shi ya kai shi kotu, wanda aka ta ƙoƙarin wato sulhunta abin ya cutura har ana washe garin zuwa kotu. Daga bisani manyan Kannywood ɗin suka yi kiran gaggawa, aka zauna aka sulhunta su, wanda suka gaisa, aka ɗauke su hoto rungume da juna a wancan lokaci, wanda daga bisani masoya da suka wasa wuƙarsu suna faman saran junansu, daga baya suka ji ba daɗi, wato suka ji kunyar al'amarin, domin su sun ɗauka da zafi yadda ko jaruman ma ba su ɗauka ba. Wannan shi ake cewa da ba a mugun sarki sai mugun bafade. Wani lokaci masoya ke tunzura waɗanda suke wa soyayya su ji tamkar baya su har su ringa wasu ɗabi'u wanda bai dace ɗan adam yake yi ba. To wannan dai shimfiɗa ce muka yi, ku ƙara biyo mu mu ƙara nausawa da ku.
Ya ƙofa take da
Kazalika Adam A. Zango jarumi ne da yake ɗauke ko kuma yake bibiye da ƙalubalen cewa jarumi ne da bashi da riƙon kai, wato baya nuna ɗabi'u na zahiri a masana'antar, domin akan ji ƙorafe-ƙorafen yawan faɗace-faɗace da kuma wato yawan zarge-zarge na cewa mutum ne da yake mu'amala da mata kala-kala, wanda wannan zargi ne wanda kowa ya sani daɗe a kafafen sada zumunta ana yaɗa irin waɗannan zarge-zarge.
Wanda kuma zargi bai taɓa zama gaskiya sai an tabbatar ko an samu hujja abin nunawa. Don haka mu ma a matsayin zargi muka ɗauka, domin ita shari'a ba ta iya hukunta mutum ko da ta zarge shi da abu sai ta tabbatar yana da laifin. Kazalika dai ana zargin jarumin da kasancewa jarumi wanda baya zama da mata, da zaran ya aure su yakan sake su.
Ba za mu so ba ƙarshe har.
Kazalika ba kafafen yaɗa labarai ba ne suka wallafa, wato abu ne da a zahiri kowa ya sani wanda aka daɗe ana yayata shi a kafafen sada zumuntan, wato ko kuma ce kafar yaɗa labarai, cewa jarumin ba shi da kamun kai. To wannan shi ma dai tunani ne na mutane, wanda jarumin ya fito ya yi maganganu wanda zai wanke kansa akan irin wannan maganganu a can baya. To amma dai kwatsam abin da yake ɗaukan hankalin mutane shine ta yaya ko kuma wane ne yake da damar samun ɗaukan irin waɗannan hotuna na sirri waɗanda suke cikin ɗaki can uwar ɗaka kan gadon bacci, wala Allah da kayan barci, wala Allah ma ba kaya a jiki, a ce har an ɗau irin wannan hoto an watsa, yayin da wasu suke gani jarumin zai iya aikatawa da kankin kansa, ba wani ba ne ya yi masa.